Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda ake wato ainihin brute forcing SSH ta hanyar amfani da wani tool wanda ake kira da Hydra, okay? So ba da daɗewa ba na samu tambaya game da wani ɗan uwa inda yake tambaya na wai shin menene brute forcing? Okay, me ake nufi da brute forcing? To brute forcing ya haɗa da like a yi ta ƙarfi ta yaji kenan wajen wato ganin an samo username da password ɗin wani login page. Okay, so a wannan bidiyon insha Allah, kamar yadda kuke gani a jikin screen ɗinku, a nan hannun dama ina da wato ainihin Trace Labs operating system ɗina ta Kali Linux, sannan kuma a hannun hagu ina da Metasploitable machine wanda za mu yi ƙoƙarin mu wato ainihin attacking ɗin SSH ɗin Metasploitable ta hanyar amfani da wannan Trace Labs ɗin. Okay, to na ga wanda ba san Metasploitable ba, a baya mun yi bidiyo game da Nmap da kuma Metasploit inda muka nuna yadda ake wato ainihin samo bayanai game da wato ainihin ita wannan Metasploitable ɗin, saboda an ƙirƙire ta ne saboda hackers da kuma ɗalibai na ilimi domin su ga sun wato ainihin suna gwada ayyukan da suka iya na hacking free of charge ba tare da sun yi wani abu illegal ba. Okay, so na kada na cika ku da surutu, abin da za mu yi shine wato ainihin a na farko za mu so mu san wato ainihin IP address ɗin wannan Metasploitable machine ɗin. Okay, so zan ce ifconfig, kuɗin gafarce ni, a zan ce ifconfig. Okay, now so kamar yadda kuke gani IP address ɗin shine 192.168.43.127 kamar yadda kuke gani a nan layin. Okay, so inet address ɗin kenan. Okay, so abin da kawai muke buƙata kenan. So za mu yi brute forcing ɗin SSH domin mu samo password ɗin da za mu iya shiga wannan Metasploitable ɗin a cikin wannan Trace Labs machine ɗin namu. So in this case Trace Labs ita ce attacking machine namu, sannan kuma Metasploitable ita ce wato ainihin target ɗin da muke so mu attacking. Okay, so abin da zan yi shine bar na wato ainihin maximizing ɗin screen ɗin nan kamar yadda kuke gani, ku ɗan gafarce ni saboda wannan. So abin da zan yi na farko shine zan yi wato ainihin buɗe terminal, sannan za mu yi amfani da wato ainihin wani tool da ake kira da Hydra. Okay, so Hydra tool ne wanda yake baka daman ka yi brute forcing ɗin login information ko kuma login details, okay, ta hanyar amfani da maybe word list. Okay, so word list ɗin da zaka yi specifying zai iya kasancewa word list ne wanda yake ɗauke da usernames da kuma word list wanda yake ɗauke da password. Zaka iya gwadawa in the case of using word list, ko kuma zaka iya amfani da maybe in kana tunanin cewa ga iya user ƙwaya ɗaya da kuma ga iya password ƙwaya ɗaya da kake so ka gwada domin ka samu wannan details ɗin na login ɗin. Okay, so now so abu na farko da zaka yi domin ka sauke Hydra, zaka ce sudo apt install wato ainihin Hydra. Okay, zaka ce sudo apt install, okay, Hydra haka, sai ka danna enter. Okay, so zai tambaye ka password. Misali bari na shigar da password ɗina, sannan zan danna enter. Now so kamar yadda kuke gani ya ce Hydra is the newest version, so ina da ita a cikin wannan terminal ɗin tawa ta Trace Labs, so zan yi clear. So now domin mu fara aiki da Hydra yana da kyau wato ainihin mu ga manual pages ɗinta. Zaka iya cewa hydra -h for help. Okay, so za mu ce hydra dash wato ainihin h for help, sannan mu danna enter. So wannan zai baka daman wato ainihin ya nuna maka yadda ake aiki da Hydra, sannan ga options daban-daban wanda zaka iya specifying, wanda ba dukansu za mu yi amfani da su ba. So amma the most common one shine idan muka yi scrolling can ƙasa za ku ga wajen da suka sa example inda zaka iya aiki da Hydra. So zaka iya cewa hydra tag L. Don ka rubuta small letter L zaka iya specifying din username ƙwaya ɗaya ne. Misali zaka iya cewa hydra tag L, sannan username ɗin da kake tunanin target ɗinka yake amfani da shi, sannan dash p. A nan kun lura za ku ga cewa p ɗin bi ma'ana password ɗinmu ya kasance p ɗin capital ce. So za ka iya amfani da word list. Okay, so idan kana so ka yi amfani da misali username ya kasance shi ma word list ne, so L ɗin za ta kasance capital ne kamar yadda aka yi ta a nan ba a nan ƙasa.
Okay, so L small letter yana nufin za ka yi amfani da user ƙwaya ɗaya ne, sannan small letter P yana nufin za ka yi amfani da password ƙwaya ɗaya ne, ba word list ɗin passwords ba. Okay, sannan da ƙarshe, abu na ƙarshe da za ka yi shine za ka yi specifying ɗin protocol ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Za ka iya specifying ɗin FTP ko kuma SSH. So in this case, insha Allah, a wannan bidiyon za mu ga yadda ake amfani da wato ainihin Hydra wajen brute forcing ɗin SSH na waccan Metasploitable ɗin tamu. Okay, so kafin mu kai ga ma amfani da wato ainihin Hydra, yana da kyau mu tabbatar da shin wannan port ɗin na SSH a buɗe yake ko a kulle. Okay, so kada ku manta mun riga da mun ƙofa password ɗin. Okay, so ba mun riga da mun ƙofa IP address ɗin wato ainihin Metasploitable ɗin. So za mu yi amfani da Nmap. Okay, so za mu ce Nmap. Okay, so Nmap, so za mu yi amfani da tag sc for that default script, sannan za mu ce tag SV service version, sannan za mu ce misali muna so mu specify port ne, so za mu ce dash p, that's port ɗin da muke so mu specify shine port 22. Kun san cewa wato ainihin SSH yana running a cikin port 22 ne. Okay, sannan za mu rubuta wato ainihin IP address ɗin Metasploitable ɗin nan, so za mu ce 192, okay, 168.43.127. Okay, wannan shine IP address ɗin target ɗinmu, in this case Metasploitable machine ɗin nan da muke so mu hacking. Okay, so wannan kenan, wannan ita ce Metasploitable ɗin kamar yadda kuke ganin ta. So ga IP address ɗin can a sama kuna ganin shi, 192.168.43.127. Okay, so now, so abin da zan yi shine zan danna enter kai tsaye. Wannan zai mun scanning ɗin wannan machine ɗin, amma kada ku manta port ɗin da muke specifying shine port 22, wanda shine SSH secured shell kenan. Okay, so now, so kamar yadda kuke gani yana ce mana "host seems down". So idan ka ga ka samu matsala irin wannan, zaka iya amfani da wani command wanda ake sa shi, zaka ce tag capital letter P sannan N. Wannan zai treating din all hosts to be online. Ko da a ce wani zubin mutum zai iya configuring din website din shi ta hanyar amfani da wato ainihin wayansu, kamar misali WAF wanda ake kira da na dan manta, ko kuma UFW, uncomplicated firewall, ko kuma wani abu makamancin haka. Okay, so idan ka sa tag PN zai baka, zai treating din wannan host din to be online, sannan zai kai ga ya mana scanning din shi. Kamar yadda kuke gani, su da kansu suna cewa mai trying din shi anan. Okay, so za mu jira Nmap result din mu ya kai ga gamawa don mu tabbatar da cewa wato ainihin port ɗinmu na SSH secured shell kenan yana buɗe. Na so kamar yadda kuke gani nan yana ce mana SSH TCP filtered port, wanda shine SSH. Okay, so anan bai bamu version din ba, ba mu san kowane irin version bane. Okay, so ina tunanin zamu iya, okay, zamu iya cire wa'innan SC da SV ɗin nan. Misali muna so mu tag A ne kawai, enumerating din operating system ɗin gabaki ɗaya. Okay, so kuma ya kamata in specify time. Okay, so amma yauwa, so kamar yadda kuke gani anan ya bamu, ya ce port 22, which is TCP, is open, amma a ɗazu mun samu ya kasance filtered ne. Okay, so domin ka zama ethical hacker ko kuma wato ainihin pen tester, so yana da kyau in ka jarraba wannan method ɗin baka samu abin da kake so ba, ka ƙara jarraba wata method, ƙila za ka samu abin da kake so. Na'am, so kamar yadda kuke gani anan mun samu wato ainihin SSH, wanda shine service ɗin da yake running a port 22, TCP kenan. Sannan version ɗin wannan da yake running shine Open SSH 4.7 P1. Okay, so yanzu the latest version na Open SSH shine wato ainihin Open SSH 8 point something, na dan manta. Okay, so wannan shine default Open SSH wanda ya kasance updated version. Okay, so ya tabbatar mana da cewa port ɗin mu a buɗe yake. So yanzu kai tsaye zamu yi running ɗin wato ainihin command ɗinmu na Hydra. So zamu ce Hydra. Okay, so Hydra, sannan za mu yi specifying ɗin tag, bi ma'ana minus. Kada ku manta, in this case za mu yi amfani da word list ne. Okay, so na dan manta ban nuna muku abu ɗaya ba, akwai abin da ban nuna muku ba. In na ls yanzu zan shiga cikin desktop. Okay, so in na ls ina da wani wato ainihin file ƙwaya biyu. Na farko shine users.txt, sannan muna da password.txt kamar yadda kuke gani. Okay, so bar na clear, na catting ɗin users.txt, za ga cewa ya bani list of users da nake tunanin target ina zai iya amfani da shi a matsayin username ɗin shi na wannan machine ɗin. Okay, wayannan usernames ne kamar yadda kuke gani daban-daban, ga su nan iri daban-daban. Okay, so haka zalika shi ma password.txt, in nayi catting ɗin shi zan ce cat pass.txt, na danna enter.
Password ne daban-daban kamar yadda kuke gani, wanda za su gwada mana ɗaya bayan ɗaya. So duba ga wato ainihin tambayan da aka mun game da menene brute forcing. So brute forcing shine zai ɗauki user ɗaya ƙwaya ɗaya a cikin wancan list ɗin, sannan ya gwada duka password ɗin da suke cikin password.txt. Sannan idan bai samu ba, zai je user na biyu ya ƙara gwada duka password ɗin da suke ciki. Haka zai ta yi har sai ya kai ƙarshen usernames ɗin da muke da shi. Okay, so domin amfani da Hydra, za mu ce Hydra. Ok, sannan za mu yi amfani da wato ainihin tag. Kada ku manta, tag capital letter L shine zai baka daman kai specifying din wato ainihin word list na users. Ok, so za mu ce users.txt. Sannan password din za mu yi amfani da tag P, shi ma capital P, saboda shi ma word list ne wanda muke so mu yi amfani da wani file na daban wanda ba lallai ka kirkira ba. Za ka iya amfani da kamar irin su seclist ko kuma wato ainihin rockyou.txt. Ok, so akwai word list daban-daban, za ka iya generating din word list ɗinka naka na kanka. Maybe baka san me target ɗinka zai iya sawa ba. So akwai wani tool wanda ake kira da Crunch. To daga ƙarshen wannan bidiyon, insha Allah, zan nuna muku aikin Crunch. Ok, so za mu ce pass.txt. Wannan shine wato ainihin password ɗinmu, bi ma'ana password list ɗin da muke so mu gwada. Sannan da ƙarshe zan yi amfani da tag minus capital letter V for verbosity, wanda zai nuna min duk wani abu da yake yayin da yake jajjaraba mu wayannan password ɗin, ya bayyana mana komai da komai. So daga ƙarshe za mu specify ɗin protocol ɗin da muke so mu amfani da shi, kamar yadda Hydra ta ba mu example a baya. So za mu ce muna so mu amfani da SSH ne, sannan za mu yi amfani da wato ainihin colon, sannan mu ce slash slash, sannan IP address ɗin target ɗin namu. Sannan mu ce 192.168 point 43 point wato ainihin 127. Wannan shine IP address ɗin. Sannan zamu danna enter. Yanzu muna danna enter, kai tsaye za ku ga cewa ya fara gwada mana abubuwa da yawa. Yanzu ya fara amfani da wato ainihin login. Username na farko shine Yakubu, sannan password ɗin na 123, sannan username still na farko Yakubu, sannan ya canza mana password, wanda a cikin password list ɗin nan, kada ku manta, muna da abubuwa da yawa daban-daban. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ta testing abubuwa daban-daban. So wannan shi ake kira da brute forcing, ga wanda ya tambaye ni menene brute forcing. So yana gwadawa ta ƙarfi ta yaji sai an gano menene password ɗin, menene username ɗin, wani username ɗin ne, ta yadda in ka gwada shi zai yi daidai da password ɗin da zai shigar da kai cikin wannan mashin ɗin kai tsaye. Ok, so daga ƙarshen wannan bidiyon, Allah da bayan mun gano password ɗin, za mu yi ƙoƙari mu nuna muku wato ainihin yadda za ka yi login using SSH. A baya mun nuna muku, more especially lokacin da muke gabatar da wato ainihin shirin nan na Over the Wire, mun nuna muku yadda ake aiki da SSH. Haka zalika a wannan darasin da muka yi na Nmap, shi ma mun nuna muku yadda ake amfani da SSH domin ka shiga cikin wato ainihin target ɗinka, matuƙar ka san wato ainihin abubuwa guda uku. Na farko shine idan ka san user ɗin da yake amfani da shi da kuma wato ainihin IP address ɗin wannan target ɗin. Sannan abu na ƙarshe shine password ɗin. So yawanci password ɗin shine matsala. So idan baka san me password ɗin ba, shi yasa yana da kyau wato ainihin ka san yadda ake gathering information. Okay, so information gathering, kamar yadda muka ce, shine mataki na farko game da hacking. To sai ya kasance kayi nazari sosai, kayi faffaɗan bincike wajen ganin me target ɗinka, wace irin computer yake running, wani Windows ne, wani operating system ne a kai. Okay, shin target ɗinka ya yake iya mu'amala da mutane, da waye da waye, a ina da ina zaka iya samun bayanai a kan shi da sauransu. Okay, so wannan shi ake kira da information gathering. So wannan na faɗe shi ne sakamakon a baya mun yi video na. So kamar yadda kuke gani, ga password ɗinmu ya riga da ya samo mana anan. So kun gan shi, ya ce mana SSH in green color. Okay, so amma bari mu bari ya gama. So da wannan zan yi amfani da wannan dama in ƙara tuna muku cewa a mun gabatar da training game da wato ainihin information gathering, ko kuma mu ce open source intelligence. So ga wanda ba su samu sun yi enrolling zuwa wannan bidiyon ba, za ku iya sanar da ni kai tsaye a nambar wayata ta WhatsApp, wanda zan bar muku ita a cikin description ɗin wannan bidiyon. Okay, so bidiyon nan bidiyoyi ne muka yi su ɗaya bayan ɗaya guda takwas. So wanda yake da buƙata zai iya mana magana. So a bidiyon mun nuna yadda ake iya samo bayanai game da target ɗin da kake so. Okay, so duka wayannan bayanan idan ka samo su, ba wai zaka watsar da su ba ne, za su ma amfani, more especially kamar wajen brute forcing haka. Okay, so now kamar yadda kuke gani, da ƙarshe yake ce mana wato ainihin one of one target successfully completed. So target ɗaya a cikin ɗaya ya kai ga kammalawa. Sannan muka ya ce one valid password found.
Mun samu password kwaya ɗaya wanda zai iya kasancewa daidai ne. Ok, so idan muka yi scrolling can sama, kamar yadda kuke gani, a na nuna muku inda na ce muku mun samu password, za ku ga cewa yayi highlighting din shi in green. To ya ce mana wato ainihin SSH muna da login username ya kasance msf admin, sannan password din shi ma msf admin. Wannan shine credentials ɗin da za mu iya amfani wajen shiga wato ainihin SSH cikin wancan machine ɗin ko kuma cikin target ɗinmu na Metasploitable. Okay, so now bari na clear. Okay, so clear. So za mu yi amfani da SSH. So zan ce SSH, sannan zan yi amfani da wato ainihin user ɗin, which is msf admin, sannan za mu ce at, sannan IP address ɗin 192.168.43.127. Okay, sannan za mu danna enter. Okay, so yana tambayar mu, "Are you sure you want to continue connecting?" Za mu ce yes. Okay, sannan mu danna enter. Ya ce mu shigar da password ɗin msf admin. To kada ku manta, bayan mun yi amfani da Hydra mun samu password ɗin, which is msf admin. So zan rubuta msf admin, sannan zan danna enter. Okay, now so kamar yadda kuke gani, ya shigar da mu kai tsaye. Yanzu mun fita daga cikin OSINT, mun shiga cikin meta msf admin at Metasploitable. Okay, so bari mu clear. Allah ya sa kuma ina yi. So zan yi Control L domin in goge shi ma bai yi ba. Control L bai yi ba. Okay, so now so yanzu misali in muka ls, za ku ga cewa muna da wata folder test da kuma wato ainihin wata folder ta vulnerable. In muka ls tag la ko kuma minus la, so za ku ga cewa muna da history daban-daban. So a nan na gaya muku yadda ake iya gane folder da kuma file. So duk wanda yake da D a farko wajen user permission ɗin nan, D yana nufin directory, folder ce. Duk wanda yake da wato ainihin minus haka yana nufin file ne. Okay, so duk wayannan masu wato ainihin .mysql file ne. Wannan mai D ɗin nan, kun ga cewa .ssh shi ma folder ne. Sannan muna da test folder ne, muna da wato ainihin vulnerable shi ma folder ne. Okay, so kafin mu kai ga yin wani abu a cikin nan, so abin da zan yi shine, okay, clear ma baya aiki, Control L. Oh my God, ku dan gafarce ne. Okay, so kafin mu kai ga maybe shiga cikin folder nan ta test ko vulnerable, bari na koma cikin wato ainihin Hydra, cikin Metasploitable, domin in nuna muku tabbas mun shiga cikin machine din. Okay, so bari na ƙara mata faɗi. Sannan a nan in mun yi clear, ina tunanin yana yi. Okay, so in muka ls, so kun ga muna da wannan test da kuma vulnerable folder ɗin nan. Muka ls tag la, so za ku ga cewa duk muna da wayannan abubuwan da muka samu a cikin Metasploitable, a cikin wato ainihin OSINT wannan ɗinmu. Okay, so in muka ce ls, yanzu muna da test da vulnerable. So muka ce cd into test, so muka ls, yanzu muna da wani file.txt. In muka yi catting ɗin wannan file.txt ɗin, so muka danna enter, za ku ga cewa ce "Help me please brother, you are hacked." Okay, so aka zalika idan muka koma cikin wato ainihin machine ɗinmu na Trace Lab. Okay, so idan muka koma cikin machine ɗinmu ta Trace Labs, so za mu ce misali cd, bari na sake ls tukunna. Ls, muna da test. So muka ce cd into test, muka ls, yanzu muna da file.txt. In muka yi catting ɗin file.txt, za ku ga ce "Help me please brother, you are hacked", abinda muka samu a cikin target ɗinmu. So wannan shine hanyar da zaka bi ka yi brute forcing ɗin wato ainihin SSH. So kada ku manta, akwai protocols daban-daban irin su FTP, Telnet, irin su wato ainihin HTTP. Duk zaka iya amfani da wato ainihin Hydra wajen ganin kayi brute forcing. So Hydra ba wai iya da shi kaɗai ake brute forcing ba, akwai tools daban-daban irin su wato ainihin Nmap. To da Nmap ma za mu iya brute forcing. So insha Allah a wannan bidiyon mun nuna muku yadda ake aiki da Hydra. So a bidiyon mu na gaba, insha Allah, zan yi ƙoƙari in nuna muku yadda za ku yi amfani da wato ainihin Nmap wajen wato ainihin brute forcing ɗin login details ko kuma wato ainihin SSH. Okay, so now, so yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan ka kai share ɗin shi zuwa ga yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure kuka ga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.